To tare da sallama masu kallo da sauraron tashar Fara'a TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan rana. Amma da farko ga muhimman kanunsu. Ali Modu Sheriff ya daɗa ƙaryata zargin alaƙa da Boko Haram da ake yi masa. Binciken wata cibiya ya gano mutum ɗaya ne cikin 10 a Najeriya ke farin ciki da mulkin Buhari. Sojojin Najeriya sun ce mayaƙan ISWAP da iyalansu 104 sun yi saranda. A fagen nishaɗi kuma za ku ji cewa Lilin Baba zai angwance da Ummi Rahab ba da jimawa ba.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Ashir Lol na goma ruwan ɓaure. Tsohon gwamnan jihar Borno Ali Modu Sheriff ya karyata rahotannin da ake yi wato ake yadawa cewa yana da hannu a Boko Haram, inda ya ce tun shekarar 2011 da ya bar mulki jami'an tsaro ke bincikarsa. Daraktan neman zaɓen shugaban jam'iyyar APC na Sharif, Victor Lanre, shi ne ya karyata zargin a wata ganawa ta musamman da kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN a Abuja a jiya Lahadi. Ya ce Sharif na wato na gaba-gaba wajen neman kujerar shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa, kuma ya yi mulkin jihar Borno sau biyu, ba shi da wata alaƙa da Boko Haram. Ya ƙara da cewa babu sunan Sharif a jerin sunayen masu ɗaukar nauyin Boko Haram da Dubai ta saki, inda ya ce wato inda ya nanata cewa tun shekarar 2011 bayan ya bar mulki jami'an tsaro ke tuhumar sa kuma ba a same shi da wani laifi ba. Da yana daga cikin masu ɗaukar nauyin Boko Haram, ai da tuni an yi masa hukunci ko kuma tuni an fallasa shi. Saboda haka ina ƙalubalantar duk wani mai zargin sa da wato da ya zo da wata shaida gamsasshiya akan hakan, in ji Lar. Binciken wata cibiya ya gano mutum ɗaya ne cikin 10 a Najeriya ke farin ciki da mulkin Buhari. Cibiyar nan mai zaman kanta wato API ta gudanar da wani sabon bincike inda ta gano cewar mutum ɗaya ne kawai a mutane 10 a cikin 'yan Najeriya ke farin ciki da yadda al'amura ke tafiya a ƙarƙashin mulkin shugaba Buhari. Sakamakon binciken ya bayyana cewar ya zuwa watan Janairu kashi 78 cikin 100 na 'yan Najeriya ba sa jin daɗin yanayin halin da ƙasar ke ciki. Kusan kashi 2 cikin 3 sun ce suna baƙin ciki sosai game da halin da ƙasar take ciki, sannan sauran kashi 14 cikin 100 na 'yan ƙasar sun ce babu wato ba ruwansu da halin da ƙasar ke ciki. Rahoton ya kuma ce kashi 30 cikin 100 na 'yan Najeriya sun bayyana kasa biyan buƙatunsu na yau da kullum a wani ɓangare na ƙalubalen da suke fuskanta. Hakan dai bai wato hakan ba zai rasa nasaba da yanayin tattalin arziki da ake ciki a ƙasar ba. Cibiyar ta API ta ƙara bayyana cewar ta gudanar da binciken ne don gano wato halin da 'yan ƙasar ke ciki dangane da abin da ya shafi tattalin arziki, mulki, siyasa, rayuwar jama'a da kuma zamantakewa. Dakarun ƙungiyar Islamic State of West Africa Province ISWAP da iyalansu 104 sun miƙa wuya ga sojojin Najeriya a cewar rundunar sojan ƙasar. Wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na wato zumunta, rundunar ta ce mayaƙan da suka yi saranda a ranar Asabar sun ƙunshi maza 22 da mata 27 da yara 55. Ta ƙara da cewa sun kai kansu ne ga dakarun rundunar ta musamman ta 25 da ke Damboa a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Yaƙin Boko Haram ya yi sanadiyar kisan mutum aƙalla 300,000, sannan ya raba fiye da miliyan 2.5 da muhallansu, a cewar alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya MDD. To a sashen kuma wato nishaɗi, mawaƙin nan kuma jarumi Shu'aibu Ahmed Abbas, wanda aka fi sani da Lilin Baba, ya bayyana cewa ya kusa yin wuf da jaruma Ummi Rahab. A saƙonsa na taya murna Na taya jarumar murnar zagayowar ranar haihuwarta. Lilin Baba ya ce, "Ina taya ki murnar zagayowar ranar haihuwarki, abar ƙaunata Ummi Rahab, lalle ke mutumiyar kirki ce mai zuciyar zinari. Ina aika miki da saƙo na musamman na taya ki murnar zagayowar ranar haihuwarki a daidai lokacin da kika ƙara shekara ɗaya a rayuwarki." A ƙarshe sai jarumin ya rubuta, "Na kusa na yau da ke insha Allah." A ƙasan rubutun na wato jarumin, jarumar ta mayar da martani inda ta ce, "Ina godiya abin ƙaunata, lalle kai ne na gaba a cikin mutane, mijina a nan gaba, kuma har na ƙosa in ga ranar. Allah ya nuna mana," in ji jaruma Ummi Rahab. To a nan Fara'a TV tana muku fatan alkhairi da fatan Allah ya sanya alkhairi kuma ya nuna mana lokacin lafiya. Kuma duka-duka abin da sauka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin jami'an da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓore, nake cewa da ku bisalam.